يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي. يا مسلما أهوى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da kiyayewarsa da agajinsa Subhanahu wa Ta'ala. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah Ta'ala ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɓatar da shi, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Wannan ɓangare ya ƙunshi romo da garaɓasa na wasu abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa guda 135 da za su sa mutum ya tattala wa kansa lada mai yawa. Allah ya ba mu ikon siffantuwa ko aikata waɗannan abubuwa guda 135. Abu na farko shine tsarkake niyya da yin abu saboda Allah. A cikin Suratul Bayyinati aya ta 5, Allah Ta'ala ya ce ba a umarce su ba face su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini ga Allah, suna masu bin tafarkin Annabi Ibrahim, suna tsayar da sallah, suna ba da zakka. Wannan shine miƙaƙƙen addini wanda babu karkata a cikinsa. Da haka ikhlasi shine abu na farko da mutum yake samun romo da garaɓasa a cikinsa, kuma Allah ba zai karɓi kowane irin aiki ba, komai girmansa, komai ƙanƙantarsa, sai an yi shi saboda Allah kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar tare da imani. Abu na biyu, tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk abin da mutum yake aikatawa na saɓo ko na laifi, ya ƙoƙari ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Wannan yana daga cikin abin da yake tarawa mutum lada mai yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a hadisin Muslim, wanda ya tuba daga abin da yake aikatawa na laifi kafin rana ta fito ta yamma, Allah zai karɓi tubansa. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wani gurin yake cewa, wanda Imamu Tirmizi ya rawaito, Allah yana karɓar tuban bawa mutuƙar bai zo gargara ba, ma'ana bai zo daf da mutuwa ba, ta yadda ba yadda zai ya ci gaba da aikata laifi, mutuwa ta rage masa. To ko ya ce ya tuba, akwai shakka a cikin tubansa, domin damar ce ya ga ta ƙare yake so ya tuba kafin ya gamu da Allah. Na uku, zuwa umara. In mutum yana da hali ya je ya aikin umara, shi ma yana cikin ayyuka masu yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yin umara a cikin watan Ramadana tana daidai da yin haji, ko tana daidai da yin haji tare da ni. Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Abu na huɗu, yawan karatun Alƙur'ani da tilawarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku karanta Alƙur'ani, domin haƙiƙa Alƙur'ani zai zo ranar alƙiyama yana ceton masu karatunsa. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Na biyar, koyan Alƙur'ani da koyar da shi. Mutumin da ya koyi Alƙur'ani kuma ya zauna yake koyawa wasu, to shi ma ya tarawa kansa lada mai yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alherinku shine wanda ya koyi Alƙur'ani shi ma kuma yake koyawa, wana yake koyawa wani. Wannan hadisi al-Imam Bukhari ya rawaito shi. Na shida, ambaton Allah da yawa. Mutum ya zama mai ambaton Allah a kowane lokaci, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bana ba ku labari ba da mafi alkhairi daga cikin ayyukanku, mafi tsarki a wajen Allah mahaliccinku, kuma mafi ɗaukaka ga darajojinku, kuma.
Kuma mafi alheri a gare ku fiye da ku ciyar da zinare da azurfa, kuma mafi alheri daga gare ku fiye da ku gamu da maƙiyanku, ku sare wuyansu, su sare wuyanku. In gaya muku duk abin da ya fi wannan? Sahabbai suka ce, ƙwarai ya Rasulallah, gaya mana menene. Ya ce, ambaton Allah, ambaton Allah, ambaton Allah shi yake jawo wannan. Abu na bakwai, yawan istighfari. Idan mutum yana yawan istighfari, Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi mafita daga dukkan tsanani, kuma zai bashi mafita daga dukkan wahala, kuma zai yi masa dukkan damuwa, kuma zai zo masa da arziki ta inda baya zato. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya lazamci yin istighfari, Allah zai bashi mafita daga dukkan baƙin ciki, kuma zai bashi mafita daga dukkan kunci da wahala, sannan zai zo masa da arziki ta inda baya zato. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana kaloli daban-daban na istighfari, wanda kowane ɗaya daga ciki mutum ya ɗauka yake yi, to za a kira shi wanda ya istighfari. An samo sigogin istighfari guda bakwai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko shine sayyidul istighfar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan ka karanta kafa ɗaya da safe, Allah ya maka rasuwa kafin yamma, ka mutu mumini. In ka karanta kafa ɗaya da yamma, Allah ya maka rasuwa kafin gari ya waye, ka mutu mumini. Yadda ake wannan istighfari, mutum ya ce, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ce, ya Allah, kai ne mahalicci na, kai ne ka halicce ni, babu abin bauta da gaskiya sai kai. Ka halicce ni, ni bawanka ne, kuma ina nan akan alkawarinka da yarjejeniyarka daidai gwargwadona. Ina neman tsarinka daga sharrin abin da na aikata, ina kuma bayyanar da ni'imarka a gare ni, kuma ina sane da zunubina. Kai mun gafara, haƙiƙa babu mai yin gafarar zunubai sai kai. Ko mutum ya dinga astaghfirullah, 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 shine siga ta biyu nan istighfari. Na uku, ko mutum ya dinga cewa rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, shi ma siga ne na istighfari. Ko na huɗu ya ce Allahumma inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allah, na cuci kaina, kai mun gafara, haƙiƙa ba mai gafarta zunubai sai kai. Ko na biyar ya dinga cewa rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Ko ya ce rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Siga ta shida, rabbi inni Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa Allah faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Mutumin da ya lizarci istighfari zai samu dukkan mafita daga dukkan tsanani, daga dukkan kunci, daga dukkan wahala, kuma Allah zai zo masa da arziki ta inda baya tsammani, ta inda baya zato. Wanda wannan shine dalili na bakwai na waɗannan dalilai 135 da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dalili na takwas daga cikin abin da ke tara wa mutum lada shine cika alwala, yin alwala yadda aka sa ka kuma ka cika ta ba tare da ka bar lum'a ko ka yi ta baje-baje ko ka jika kafa ka ka tashi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya alwala ya kyautata alwalarsa, kurakuransa gaba ɗaya za su fite daga jikin jikinsa har sai sun fita ta tsakanin Faratansa, ko tsakanin ƙumbarsa, ko tsakanin 'yan yatsunsa. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Abu na tara, faɗar kalmar shahada bayan mutum ya gama alwala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya yi alwala ya kyautata alwalarsa, sannan ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni min at-tawwabina wa ja'alni min al-mutatahhirina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya yi alwala ya kyautata alwalarsa, sannan ya karanta wannan addu'a, ya ce, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, kuma na shaida annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah ka sanya ni daga cikin masu yawan tuba, kuma ka sanya ni daga cikin masu tsarkaka. Za a buɗe masa ƙofofin aljanna, a ce ya zaɓi ƙofar da yake so cikin ƙofofinta guda takwas ya shiga. Al'imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Dalili na 10, kiyayewa bisa yin alwala ɗin. Mutum ya kiyaye alwalarsa, ya dinga zama da alwala, ya kuma dinga kyautata ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku daidaita, ba za ku iya iyakance dukkan komai ba. Ku sani mafi alherin ayyukanku shine sallah, kuma babu mai kiyaye alwala sai mumini, babu mai kiyaye alwala sai mumini. Al-Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi. Abu na 11 shine kula da yin aswaki da goge baki, musamman a halaye guda biyar: lokacin da mutum zai shiga gidansa, da lokacin da zai kwanta, da lokacin da ya tashi, da lokacin da zai karatun Ƙur'ani, da lokacin alwala, da lokacin sallah. A kowane lokaci yana so mutum ya zama bakinsa tes, yana ƙamshi, ba yana tsami ko yana wari ko yana ɗoyi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, da ba don kada na takura wa al'ummata ba, da na umarce su da yin aswaki tare da kowace sallah da za su yi. Wannan yasa malamai suke ga tunda bai ce a yi dole ba, to mustahabbi ne mutum ya kula da yin aswaki a wannan gurare. Kuma ya ce aswaki yana tsarkake baki, yana jawo yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Na 12, yin sallah raka'a biyu bayan mutum ya dinga zama da alwala, sannan ya dinga yin sallah raka'a biyu duk sanda ya yi alwala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu wani ɗaya da zai yi alwala sannan ya kyautata alwalarsa, bayan ya gama alwala kuma ya sallah raka'a biyu, yana mai fuskantar Allah da zuciyarsa da fuskarsa, face sai aljanna ta wajaba a gare shi. Al'imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Na 13, yin addu'a bayan mutum ya jiyo kiran sallah. Idan mutum ya ji an kira sallah, ya kwaikwayi mai kiran sallah ɗin, sannan in ya zo wajen hayya alal sala da wajen hayya alal fala, nan sai ya dinga cewa la haula wala quwwata illa billah. Idan an kare kiran sallah tsaf, sai ya ce, Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salati qa'ima, آت محمد الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وأته. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya karanta wannan addu'a bayan ya jiyo kiran sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ceto na ya tabbata a gare shi ranar alkiyama. Ceton manzon Allah ya tabbata akan wanda yake karanta wannan addu'a bayan ya ji an kira sallah. Al-Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Fassarar wannan addu'a shine, ya Allah, wannan wato addu'a ce wacce take cikakkiya, kuma wannan sallah ce wanda take tsayayya, ka ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wasila da fadila, sannan ka kai shi matsayin nan na yabo wanda kai masa alkawari a cikin Alkur'ani da kace asa ayyaba a saka rabbuka maqaman mahmuda. To manzo Allah ya ce, wanda ya karanta wannan addu'a ya roƙa min wannan abubuwa, ceto na ya tabbata a gare shi ranar alkiyama. Na 14, addu'a tsakanin kiran sallah da tada iƙama. Wannan wata dama ce da mutum in ya ji an kira sallah ya gama waccan addu'a, to shi ma ya samu ya shigar da bukatunsa kafin a tada iƙama. Bayan mutum kenan ya yi alwala ya shirya, Don kada ya zo ya rasa sallah, sai alwala ya shirya ya ta addu'a. Wannan lokaci yana lokaci mai garaɓasa da ake amsa addu'an mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, addu'a tsakanin kiran sallah da iƙama ba a maido da ita baya. Sai a wata ruwayan sahabbai suke cewa, to me za mu roƙi Allah a wannan lokaci? Me kake zaɓa mana kake ga mu roƙi Allah? Sai ce, sallallahu al'afwa wal afiyata, ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muku, ya yi muku afuwa, sannan kuma ya ba ku lafiya da zaman lafiya da kuma haɓakar zamantakewa kyakkyawa. Na 15, kiyayewa bisa salloli guda biyar a cikin jam'i. Duk mutumin da yake yin waɗannan salloli guda biyar a cikin jam'i, to ya buɗe wa kansa garaɓasa na samun lada mai yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu wani mutum daga cikin musulmi da lokacin sallar farilla zai zo, ko me yake ya bari ya tsaya ya kyautata alwala, sannan ya kiyaye kushu'i, wato nuna tsoron Allah a cikin sallar, ya kuma kula da ruku'u ya yi shi daidai, face sai ya zama kankara ga dukkan zunubansa da suka gabaci wannan sallah, matuƙar ba manya-manyan gaggagaggan zunubai yake aikatawa ba. Wannan haka mutum zai zama a tsawon rayuwarsa gabaki ɗaya. Al'imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Na 16, yin sallah a kan lokaci. Wato yin sallah a kan lokaci daban, kuma yin sallah a cikin jam'i daban. Wani zai iya bari sai lokacin ya fita sannan ya jam'i ɗin, amma mutum ya tsaya ya sallah, ya tabbatar yana yin sallah akan lokacin da shari'a ta ce. Ko me ake yi a bari a tsaya a yi sallah akan lokacinta, a halin tafiya ne, a halin zaman gida, a halin lafiya, a halin rashin lafiya, a halin aiki, a halin ofis, a halin siyasa, a halin karatu, a halin ilimi, a tsaya a yi sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi wani aiki ne ya fi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yin sallah a kan lokacinta. Al'imam Bukhari da al'imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Na 17, kiyaye sallar musamman asuba da la'asar, wanda su ne aka fi samun mutane suna cikin wasu ayyuka ko shagala ko bacci ko kuma aiki ya yi zafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda yake sallatan salloli guda biyu a kan lokaci a cikin jam'i zai shiga aljanna. Wato su ne sallar asuba da kuma sallar la'asar. An faɗi waɗannan salloli guda biyu ne saboda an san mutane sun fi samun kansu da shagala a wannan lokaci. La'asar ko dai ana kasuwa ana ta lissafe-lissafe, ko ana ofis ana ta shirye-shiryen barin ofis, ita kuma asuba ana ta share bacci. Saboda haka ba kowa ne yake samun waɗannan a jam'i a kan lokaci ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a dalili na 18, kiyayewa bisa sallar juma'a. Lalle mutum ya dinga zuwa sallar juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce salloli guda biyar da kuma sallar juma'a zuwa juma'a da kuma azumin Ramadana zuwa wani azumin Ramadanan ya kewayo suna kankare abin da ke tsakaninsu na abin da aka aikata na laifuffuka, matuƙar an nisanci gaggagaggan zunubai wanda ake kiransu kaba'ira. Al'imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Dalili na 19, amfani da lokacin da ake amsa addu'a ranar juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin juma'a akwai wani lokaci da aka ware na musamman, bawa ba zai dace da wannan lokaci musulmi ba yana tsaye yana sallah ya roƙi Allah wani abu face sai Allah ya bashi wannan abin. A ranar juma'a an yi mana wani garaɓasa, an ware mana wani lokaci na musamman. Duk abin da kake yi idan ka roƙi Allah a wannan daidai lokacin, Allah zai amsa maka. Wanda malamai sun yi bincike sun tabbatar mana a ƙauli mafi rinjaye cewa daga sallar la'asar ne zuwa faɗuwar rana, a nan mutum ya kamata ilalibi wannan lokacin. Dalili na 20, karanta suratul kahfi ranar juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake karanta suratul kahfi ranar juma'a za ta haskaka masa tsakanin wannan juma'ar zuwa juma'a mai zuwa, zai samu haske da farin ciki da nutsuwa da kwanciyar hankali da ci gaba daga juma'a zuwa juma'a. Wato tana aiki ne tsawon sati guda.
Duk mutumin da ya karanta Suratul Kafi ranar Juma'a, za ta haskaka masa wannan satin gaba ɗaya, har wata Juma'a ta kewayo ya sake yin wata, ita ma ta haska masa satin gaba. Haka mutum zai ta yi a rayuwarsa. Al'imamun Nasa'i da Al'imamun Hakim suka rawaito wannan hadisi. Dalili na 21, tafiya zuwa masallaci. Kada mutum ya damu don gidansa yana nesa da masallaci, domin kowane taku da mutum zai yi shi ma yana cikin lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya buga sammako ya tafi masallaci, ko kuma yayyamaci ya tafi masallaci, ya je ya zauna a masallaci yana jiran sallah ko yana addu'a ko yana karatun Qur'ani, don suna ga ba sa iya juriya su zauna a masallaci ko da 'yan mintuna ne, zai zo ana tsakar sallah, da an ce assalamu alaikum, zikirin nan ma da ake na bayan sallah ba shi da lokaci ko ba ta da lokacin da za ta tsaya ta yi. Kai ka ce mutum yana kan wuta in yana cikin masallaci, Allah Allah yake a ce assalamu alaikum ya fita. To manzo Allah ya ce wanda ya buga sammako ya tafi masallaci ko ya yammaci ya tafi masallaci, Allah zai masa tanadin kabaki a cikin aljanna duk sanda ya sammako ɗin nan da kuma duk sanda ya je da yamma ɗin nan. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Dalili na 22, yin sallah a masallaci mai alfarma. Idan mutum yana da hali ya dinga yawaita zuwa Maka da yawaita zuwa Madina da yawaita zuwa Almasjid al-Aqsa, domin mutum ya je wannan guri ko nawa ya kashe ya je bai yi asara kuɗinsa ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sallah a cikin masallaci na ana samun lada 1000. Idan mutum ya yi sallah a masallacin manzon Allah, za a ninka masa sau 1000 fiye da ya yi a wani guri. Yace sai dai masallaci mai alfarma, domin a nan ana ninka wa mutum sallah 100,000. Wanda duk ya sallah a masallaci mai alfarma, masallacin Maka, yana fifita da lada 100,000. Al'imamu Ahmad da al'imam Ibn Khuzaima suka rawaito wannan hadisi. Wannan shine almasjidil haram, wato mutum zai samu lada 100,000 idan ya je Maka cikin masallaci mai alfarma ya sallah. In mutum ya je Madina kuma ya sallah, wanda shine dalili na 23, zai samu lada 1000. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallah a cikin masallaci na shi ya fi alheri daga yin sallah a wani guri da ninki 1000, sai dai masallaci mai alfarma. Al'imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Na 24, sallah a masallacin Baitul Maqdis. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ka kwato mana Baitul Maqdis ya dawo hannun musulmi kamar yadda yake da. Ya ce kada ku ɗaura sirdi ku yi tafiya zuwa wani guri in ba masallatai guda uku za ku je ba: masallaci mai alfarma da ke Maka, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ke Madina, da kuma Masjidil Aqsa wanda yake can ƙasar Falastinu ko yake Kudus ko yake can yankin da ake ta rigima yanzu. Allah ya kwato mana wannan masallaci ya dawo mana da shi hannunmu, mu dinga kai ziyara wannan masallaci kamar yadda muke kaiwa Maka da Madina. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Dalili na 25, sallah a masallacin Quba. Idan mutum ya je Madina, to kada ya yi rowa, lalle ya tafi masallacin Quba ya je ya sallah raka'a biyu a cikinsa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yin sallah a masallacin Quba daidai yake da yin umara. Duk mutumin da ya je masallacin Quba ya yi sallah raka'a biyu, kamar ya je ya yi umara ne. Wannan Ibn Amala Ibn Hibban ya rawaito wannan hadisi. Na 26, kiyaye sallah a cikin jama'a, wato yin sallah a cikin jama'a kuma a masallaci, wanda mun yi bayanin falalar sallar jama'an. Wannan kuma tafiya cikin masallaci a je a yi ta a cikin jam'i tare da jama'a masu yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallar jam'i ta fi sallar mutum ɗaya da lada 20 ko da daraja 27. Sallah cikin jama'a ta fi sallar mutum ɗaya da darajoji guda 27. Idan mutum ya sallah shi kaɗai yana da daraja ɗaya, idan kuma ya a cikin jama'a za a dinka wannan har sau 27. Al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Na 27, kwaɗayi bisa samun sahun farko. Kwaɗayi bisa samun sahun farko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mutane sun san abin da ke cikin lada na kiran sallah da kuma samun sahun farko, sannan ba su samu sahun farkon ba face sai sun yi ƙuri'a, to.
To da sun yi ƙuri'a ɗin a kai, a ce sahun farko za a yi ta rigima, kowa yana so, sai an yi ƙuri'a za a ware waɗanda suka ci su zama su ne 'yan sahun farko. To da kowa sai ya yadda an yi ƙuri'ar saboda ladan da ake samu in an shiga sahun farko. Sannan kuma da mutane sun san ladan da ake samu idan ana yin kiran sallah, da kowa sai ya fata a ce shine ladanin ko zakaran garinsu. Amma mutane suna ga kamar kiran sallah ma talauci da wahala yake jawowa, ba kuma haka bane, daraja ce babba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito. Dalili na 28, mutum ya dawwama bisa yin sallar duha, mutum ya kiyaye sallar walaha ko sallar hantsi, wanda tsofaffi mafi yawa sun fi yin ta. Mu ma ya kamata mu kiyaye wannan sallah, ko da a kasuwarka, a rumfarka, kafin ka fara kasuwanci ka fito da safe ka yi, ko a ofis ɗinka, ya zama lalle muna kiyaye sallar hantsi ɗin nan, sallar duha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana wayar gari dukkan gambai na mutum suna zame masa sadaka. Duk wani tasbihi da za ka yi sadaka ne, duk wani alhamdulillahi da za ka ce sadaka ne, duk wata la ilaha illallahu da za ka faɗa za a baka ladan sadaka, duk wani Allahu akbar da za ka ce kana da ladan sadaka, duk wani umarni da za ka yi da kyakkyawa kana da ladan sadaka, duk wani hani da za ka yi da mummuna kana da ladan sadaka. To ya isa mutum duka ya yi sallah raka'a biyu da hantsi. Al'imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Na 29, kiyayewa bisa sallolin nan da ake yi kafin farilla da bayan farilla, wanda muke kiransu a sunanun ratiba, wato na filfili masu rakiya ga sallolin farilla. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani bawa musulmi da zai yi sallah raka'a 12 wanda ba na farilla ba, sai Allah ya gina masa katafaren gida a cikin aljanna. Wanda ya kiyaye waɗannan raka'o'i 12, Allah zai gina masa katafaren gida a gidan aljanna. Raka'a biyu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan isha, raka'a biyu lokacin raka'atul fajari. Mutum ya kiyaye waɗannan, Allah zai gina masa katafaren gida a cikin aljanna. Na 30 daidai shine yin sallah ta nafilfili a cikin ɗakinka. Mutum ya ware wata kusurwa a cikin ɗakinsa ya mai da shi wajen nafilfili da wajen sallah da wajen addu'o'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku sanya daga cikin sallolinku a cikin gidajenku, kada ku riƙi gidajenku su zama kamar kaburbura, ba a ambatan Allah, ba a zikiri, ba a da wani guri da aka ware na musamman domin bautar Allah. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Na 31, yawaita sujjada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi kusa da bawa yake kasancewa da Allah mahaliccinsa shine lokacin da ya sujada. Ku yawaita addu'a a cikin sujada, domin guri ne da ya cancanta a amsa muku. In mutum ya yi sujada ya gaya wa Allah duk bukatun da suke damunsa, ko da wane yare, da Hausa ne, da Turanci, da Yarbanci, da kowane yare, ka gaya wa Allah bukatunka a cikin sujada. Allah yana jinka, yana sauraron ka, yana da abin da kake nema, ya ganka, ya san ka, ba shi da rowa, kuma kaga ya ba wasu, kuma ba mai bayarwa sai shi. Dalili na 33 shine zama a inda mutum ya yi sallah ya ci gaba da yin zikiri. Idan mutum ya yi sallah to ya tsaya inda ya yi sallah ɗin ya ambaci Allah kafin ya tashi. In ko bayan sallah asuba ne, inda lokaci, an fi so ya ta ambaton Allah har rana ta fito, ya sallar duha sannan ya tashi. Mafi yawa mutanen mu za ga suna wannan ƙoƙarin a lokacin aikin haji, amma a lokacin zaman gida da an ce assalamu alaikum sai kaga an watse. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya sallaci sallar asuba a cikin jama'a, sannan ya zauna inda yake ta ambaton Allah har sai da rana ta fito, sannan ya sallaci sallah raka'a biyu, zai zame masa kamar ladan haji da ladan umara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce cikakkiya, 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 wato zai samu ladan wanda ya haji cikakkiya, wanda ya umara cikakkiya. Wanda duk ya sallah asuba ya zauna inda yake ya ta ambaton Allah har sai da rana ta fito, sannan ya sallah raka'a biyu ta salatu duha ko salatul ishraq, zai samu wannan ladan na haji da umara. Ga wata garaɓasa kenan. Al-Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Na 33, Sallah bisa wanda ya rasu, wato mutum ya ji a sallar jana'iza tare da shi, ya kuma yi wa jana'iza ɗin rakiya zuwa makabarta. Wannan yana da lada mai yawa. Da haka in mutum yana da hali, yana da lokaci, ya ji an ce an yi rasuwa, ko ya san mutumin ko bai san shi ba, ya je a yi sallah tare da shi, sannan ya yi rakiya zuwa makabarta. Akwai garaɓasa mai yawa a cikin yin haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya halarci jana'iza sannan ya tsaya sai da aka yi mata sallah, yana da katafaren lada da ake kiransa ƙirat. Wanda kuma ya halarci wannan har zuwa lokacin da aka binne ta, yana da lada kangame mai wanda ake kira ƙiratsani, wato ya samu gaba gaban lada guda biyu. Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, menene ƙiratsani, wato me gaggagaggan lada guda biyu, mecece garaɓasar da ke cikin wannan? Ya ce kwatankwacin wasu manya-manyan duwatsu ne guda biyu. Al'imamul Bukhari da Muslim suka rawaito wannan. Na 34, mace ta yi sallah a ɗakin mijinta, ta samu wani guri ita ma ta ware a cikin ɗakinta wajen nafilfili ne da karanta Alkur'ani da addu'o'i da istighfari da salatin Annabi da hailala da roƙawa kanta da 'ya'yanta da mai gidanta da al'ummata alkhairi da addininta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kada ku hana mata su zo masallaci domin su yi sallah, amma gidajensu ya fi musu alkhairi. Kada ku hana mata in sun ce za su masallaci su yi sallah, amma ɗakunansu ya fi musu alkhairi. Imam Abu Dauda ya rawaito wannan hadisi. Na 35, kwaɗayi bisa yin sallar idi, mutum ya dinga zuwa sallar idi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana fita zuwa sallar idi guda biyu, kuma ya yi sallah ɗin a bayan gari, wanda koyi da Annabi yana da romo da garaɓasa. Mutane su dinga daurewa suna zuwa sallar idi ana yi da su, domin akwai addu'ar da musulmi suke wanda yake shafar duk wanda yake wannan dandazon taro, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta mata masu jinin al'ada kada su bar wannan garaɓasa, su ma su fito, duk da ba sallah za su yi ba saboda suna cikin larurar jini, amma su zo su samu wani guri a gefe su zauna suna kallon masallata, domin alkhairin da ke sauka a wannan rana su ma ya haɗa haddasu. Na 36, koya ma yara da saba musu da yin sallah. Hakika mutane da yawa suna sakaci, sai mutum ya yi alwala ya taho masallaci ba tare da ya tattaro 'ya'yansa su ma sun yi alwala, ya koya musu ladabin zuwa masallaci, an taho tare da su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku umarci 'ya'yanku da yin sallah suna 'yan shekara 7, kuma ku tsawatar musu, wato ku kai ga dukansu idan suka kai shekara 10 kuka ga ba sa yin sallah, kuma ku raba musu shimfiɗu, kowa a yi masa katifarsa ko fulansa ko gadonsa daban-daban in sun kai shekara 7. Kada haɗa mutum biyu a gado ɗaya ko a katifa ɗaya, kowa a ware masa shimfiɗarsa daban, saboda wata tarbiyya ce ita ma ta musamman. Malam Abu Dauda rawaito wannan hadisi. Na 37, koya ma yara azumi, su saba da yin azumi tun suna ƙanana, kada mutum ya zama babba kuma gandai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya tabbata a hadisi na Rubayu bintu Mu'awwis, take cewa mun kasance muna yin azumi kuma muna koya wa ‘'ya'yanmu yin azumi, har muna yi musu ‘'yar tsana ta auduga, sai mu ba su su ta wasa da ita har lokacin shan ruwa yayi, domin kada su ji yunwa su dame mu da kuka. Ta ce muna musu ‘'yar tsana sai mu ba su ta auduga suna yin wasa da ita har zuwa lokacin da za a sha ruwa. Al-Imam Al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Na 37, ambaton Allah bayan an gama sallar farilla. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya ce subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, sannan ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, bayan sallar farilla za a gafarta masa kurakuransa ko da sun kai yawan kumfan kogi. Al'imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Na 39, yin addu'a a kowane lokaci, kowane lokaci mutum ya samu dama ya buɗe baki ya yi addu'a.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala yana cewa, ni ina inda bawa na yake zatona, kuma ina tare da shi idan ya kira ni. So da mu kyautata wa Allah zato, sannan mu roƙi Allah ko mu sakankance Allah ya ji mu, ya gan mu, ya san mu, ba shi da rowa, ya ba wasu mun gani, kuma in bai ba mu ba, babu inda za mu je mu samu. Kuma shi kaɗai ne wanda ake roƙonsa baya gajiyawa, ya baka yau, ya baka gobe, shi ya baka jiya, shi zai baka shekaran jiya, shi ya baka shekaran jiya, shi zai baka a gaba. Saboda haka mu kyautata wa Allah zato, ko mu saki jiki in mun roƙi Allah zai amsa mana ta hanyoyin da ya faɗa guda uku: ko dai ya kankare mana zunubanmu, ko kuma ya biya mana buƙatunmu, ko kuma ya aje mana a asusunmu na lahira. Na 40, godiya ga Allah bayan mutum ya ci abinci ko ya sha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, haƙiƙa Allah yakan yarda da bawansa ya ci abinci ya ce Allah na gode, ko ya sha abin sha ya ce Allah na gode. Al'imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Na 41, fitar da zakka ko bayar da zakka yana daga cikin abin da ke tsarkake mutum in yana da hali, dukiyarsa ta kai nisabi, ya fitar da zakka. Don fitar da zakka sauke nauyi ne, sannan ƙarin daraja ce da ɗaukaka a musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi addu'a ta musamman ga mutumin da ya fitar da zakka, har yana cewa Allahumma salli ala ali abi Aufa, Allah ka yi salati ga iyalan wanda suka fitar da zakka, su ne ali abi Aufa da duk waɗanda suka biyo bayan su suke fitar da zakka, su ma Allah ya musu irin wannan salati din. To abin kwa da annabi zai ce Allah ya maka salati, wannan abin yana da daraja. Da haka kowa ya dinga tsaye da harkarsa ta kasuwanci duk shekara yana lissafi, in ya ga abin ya kai zakka ya fitar, kuma ya ba waɗanda suka cancanta, yana daga cikin garaɓasa. Yin zakatul fitr, zakar kono, wacce ake yi idan an ga wata na ranar Idi in mun ƙare azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wajabta wannan zakka wacce ake ba da kwano ɗaya ga kowa da kowa, duk iyalanka gaba ɗaya, manya da yara, maza da mata, bayi da 'ya'ya, ko ne a fitar masa da kwano ɗaya a miƙa gidan talakawa su samu abin dafawa su ma ranar sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wajabta wannan zakka domin tsarkaka ga mai yin azumi daga wasa da sakaci da sauran kwarkwasa da aka yi ta yi, kuma ciyarwa ce ga talakawa. Wanda ya ba da ita kafin a tafi idi, to ita ce zakka a karɓa. Wanda ko bai ba da ita ba sai bayan an sako idi, to ta zama sadaka daga cikin sadakoki, don haka ladanta ya ragu ko mutum bai yi abin da ya kamata ba. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Ciyar da dukiya domin ɗaukaka addinin Allah, kamar gina masallatai da makarantu da sauran gurare na alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Suratul Baqara aya ta 110, abinda kuka gabatar na alkhairi domin kawunanku za ku same shi a wajen Allah. Hakika Allah subhanahu wata'ala yana ganin ayyukanku. Na 44, yin sadaka. Mutum ya dinga ba da sadaka ga mai buƙata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sadaka tana gusar da laifuffuka kamar yadda ruwa yake kashe wuta, hakanan sadaka take kawar da zunubai. Idan wuta na ci aka ɗebo ruwa aka zuba, za a ga ta mutu. To hakanan idan mutum yana da zunubai yana yin sadaka, to hakanan sadaka za ta dinga kashe, tana lalata waɗannan kurakurai nasa, kamar yadda an zuba wa wuta ruwa ake ga abin da yake faruwa. Al-Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Na 45, yin sadaka da abin da mutum ya mallaka ko mai kankantarsa. Idan an yi maganar sadaka, mutane sai su dinga kallon mawadata da masu kuɗi. To kai ma za ka iya sadaka da ɗan abin da kake da shi, komai kankantarsa, kada ka rena. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani ya tambaye shi ya ce, ya Rasulallah, wace sadaka ce tafi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ƙoƙarin mai ƙaranci, wato ka ba da ƙoƙari komai ƙananta abin ka bayar, kuma ka fara da iyalanka. Kada mutum iyalansa suna cikin wahala kuma a je shi a waje yana ta ba da kuɗi, nan ya ba iyalansa cikin wahala. Fara ci da iyalanka tukunna, abin da ya ragowa sai ka fitar da shi waje. Na 46, yin sadaka a ɓoye. Wataran yin sadaka a ɓoye ya fi bayyana ta, wataran kuma yin ta a bayyane ya fi ɓoye ta, musamman inda za a yi koyi da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aikata ayyukan alheri suna kiyaye mutum daga mummunan kayi. Mummunan kayi shine duk abin da ka sa gaba baka cin nasara. Sannan kuma sadaka a ɓoye Tana gusar da fushin Allah. Sannan sada zumunta tana ƙara tsawon rai da kuma albarka. Al'imamu Tabarani ya rawaito wannan. Na 47, romo da garaɓasar da ke cikin mutumin da aka sa shi kula da dukiya al'umma kuma ya tsaya ya kare amanarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce haƙiƙa mai tsaron dukiya musulmi amintacce yana zartar da abin da aka umarce shi, ya baka in an ce ya baka cikakke da daɗin rai, kuma ya bayar kamar yadda aka umarce shi ga wanda aka umarce shi, shi ma ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sadaka ne. Akwai wanda za a ce je ka wajen wane a ce ya baka kaza, da ka je ba ɓata lokaci, ba sa rana, ba je ka ka dawo, ba kwange, ya ɗauko ya baka yadda aka sa shi, to shi ma kamar ya baka sadaka ne, domin shi ma faranta maka rai da bai ɓata ma lokaci ko ya ja maka lokaci ba. Wannan ƙalubale ne ga ma'aikatan gwamnati waɗanda ake danka irin waɗannan al'amura a hannunsu, su ta wahalar da wanda aka ce su bawa, ƙarshe ko su hana shi ko su bashi rabi ko su kwange ko kuma ma su hana shi baki ɗaya. Al-Imam al-Bukhari da Muslim ya rawaito wannan hadisi. Na 48, gina masallaci. Wanda Allah ya hore masa dukiya ya je inda ake buƙatar masallaci ya gina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya gina masallaci yana mai neman fuskar Allah, za a gina masa kwatankwacinsa a gidan aljanna. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito. Da haka waɗanda suke da hali, akwai inda ake buƙatar masallatai da yawa, su je irin waɗannan gurare su gina masallatai, a samu guraren sallah, su kuma kawo kayan buƙatar masallacin su sa a gurin, to Allah zai gina musu kwatankwacin irin wannan a cikin aljanna. Na 49, yaɗa sallama da kuma ciyar da mutane abinci yana cikin abin da yake da garaɓasa da yawa a cikin samun lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ku mutane, ku yaɗa sallama ga wanda kuka sani da wanda baku sani ba, ku ciyar da abinci ga masu buƙata, ku sadar da zumunta, ku yi sallah da daddare lokacin mutane suna yin bacci, za ku shiga aljanna da aminci. Na 50, ɗauke abin da zai cuci jama'a daga kan hanya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa na ga wani mutum yana jujjuyawa a cikin aljanna saboda wata bishiya da ya datse ta a tsakiyar hanya ta kasance tana cutan mutane. Haƙiƙa duk wanda ya ga abin da zai cuci jama'a ya ɗauke shi da kan hanya, zai cuci jama'an nan, mutum ɗaya ne ko wanda yake kan abin hawa ne, zai fasa tayarsa ko zai ji masa rauni ko zai sa ya targaɗe ko ya karye ko ya ji rauni, wannan abin tudu ne ka sassaƙe shi, ko rami ne ka cike shi, ko gada ce ta karye ka gyara ta da dukiyarka ko da dukiyar al'umma, hakika aljanna ta tabbata ga wanda ya irin wannan aiki na kyautata da inganta hanyoyi da jama'a za su samu hanyoyin zirga-zirga. Ga wani mutum a cikin aljanna ya sara wata bishiya a tsakiyar hanya da take cutar mutane. Al'imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To a nan za mu tsaya a garaɓasa ta 50. A darasi na gaba za a ji mu a kan garaɓasa ta 51.
متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.